محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Yau muna ranar Talata, wanda yau watan a Ramadan yana da kwana 4 bayan hijira Annabi, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma yau ya yi daidai da 4 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dora zama na huɗu a cikin wannan majalis da muke da shi na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan farfajiya ta Savannah Bank da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Kamar yadda Alaramma ya fara karanta mana, za mu ji muna darasi ne akan misalin da Allah ya buga mana na mai wanda Allah ya bashi arzikin rayuwar duniya, kuma sai bai yi godiyar da ta dace ba, sai ya yi butulci akan wannan arzikin da Allah ya bashi. To kuma za mu ji ƙarshensa. To sai Allah ya fara karanto mana a yau daga daidai inda jarabawa ta faɗa wa wannan dukiyar tasa, wanda shine ya fara daga aya ta 40 daidai, aya ta 42 afwan. Allah zai sake karanta mana ita.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها، على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها، ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
To Allah maɗaukacin sarki ya ce wa uhita bi thamarihi. Bayan wancan bawan Allah ya yi masa bakar addu'a, mugunyar addu'a akan a dukiyarsa jarabawa ta faɗa mata, to wa uhita bi samarihi, gaba ɗaya sai aka kewaye gonar tasa. To uhita ai utiya min jami'i jawanibiha wa hitaniha, sai aka zuwa gonar ta kowane ɓangare na katangar gonar, sawa'un ta damanta da hauni da gabanta da baya. To da aka kewaye ta sai aka saukan mata da jarabawa. To ana Allah bai faɗi jarabawar ba, saboda nassanta abin da ya faru a gonar ba shine mai mahimmanci ba, a'a, sakamakon faruwar shine mai mahimmanci. Kuma dama an gaya maka abin da aka roƙa masa, yursil alaiha husbanan minas sama'i fatusbiha sa'idan zalaqan, shine tawayi gari ta zama wato ƙeƙasasshiya, ƙasa ƙeƙasasshiya wacce yadda ƙasa in ka shiga ma za ka zame saboda santsinta, babu komai na amfani a ciki. To uhita bi samarihi, gaba ɗaya aka saukar da azabar ta kewaye gonar gaba ɗaya, ba ta taɓa wani ɓangare ta ƙyala wani ɓangare ba. Kuma sai ya zo iganta a halin da take ciki. To fa asbaha wa uhita bi samarihi fa asbaha, sai ya wayi gari yuqallibu kaffaihi, sai gashi yana juya hannayensa, yana juya hannayensa irin yadda mutum yake in yana mamaki ko kuma yana nadama. Wannan kinaya ce anin nadam, wanda kuma Balarabe yana da irin wannan. Akan ce adda anamilihi idan mutum ya shiga nadama, ko adda najizaihi idan mutum ya shiga nadama. Wanda mu kuma Bahaushe, shiga irin wannan nadama sai mutum ya ciji leɓensa ko ya ciji yatsansa, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa, addu alaikumul anamila min alghayr. Su kafirai yadda suke shine idan suna tare da ku sai su nuna muku kamar suna tare da ku, amma idan kun juya kuma sai su dinga cizon yatsa saboda takaicin kuna zaman lafiya ba ku samu matsala. To nan ma sai Allah subhanahu wataala ce yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, saboda kuɗin da ya kashe wa gonar Na siyan iri, na feshi, na ma'aikatan gonar. Yana jira a yi girbi ya samu abin da zai samu. Sai gashi wahiya khawiyatun, sai gashi gonar babu komai a cikinta, kuma ta faɗo ala urushiha, akan rufinta. In an ce khawiya, tasniya ne na abin nan, ta'anisi ne na khawin. Abin da yake kuma khawin shine abin da babu komai. To asalin gini idan zai rushe, me yake fara rushewa a jikin gini? Shine bangwayen ginin, katangun ginin ne suke fara rushewa. To idan suka rushe, sai kuma saman ya faɗo kan katangun. To wannan shine abin da yake faruwa idan gini zai rushe. To a nan an kai matuƙa ne wajen nuna maka cewa ga yadda Allah subhanahu wataala ya fata-fata da gonar tasa. Ta wayi gari yadda ka san wani gini ne wanda da yana da abin da yake ɗauke da shi, da aka kawar da abin da yake ɗauke da shi ɗin, sai ginin ya faɗo kan abubuwan da suke ɗauke da shi ɗin. Shine abin da ake nufi a nan. Wahiya khawiyatun ala urushiha, gaba ɗaya gonar ta wayi gari babu komai. Wannan usulubun ne kina'i, kinaya ce. Kuma wannan Allah ya yi amfani da shi a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, kamar yadda Allah ya yi a cikin Suratul Baqara: aukan ladhi marra ala qarya.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Hasbuk. To da haka wannan tarkibin tun daga sanda aka yi amfani da shi a cikin Alkur'ani daga Suratul Baqara, shikenan ya zama karin magana. Arsalahu alqur'anu mathalan, wanda sai ya zama abin da ike nufi shine abu ya zama babu komai a cikinsa ko kuma ya lalace. Saboda asali in aka ce khawiya, ai khaliya, sai ya zama gonar ta zama khaliyatun min ash-shajari, khaliyatun min az-zar'i, khaliyatun min kulli shay'in yanfa. Duk wani abu da zai amfani gaba ɗaya babu shi yanzu a gonar, shine khawiyatun. To kaga wasu su ce maka khawiyatun ta faɗo, amma ba wai ana nufin faɗowa ba, tunda asalin khawiya shine khaliya kamar yadda muka faɗa. Ala urushiha din muta'alliqun ne bi mahzufun taqdiruhu ay takhirru ala urushiha, tana faɗowa akan rufinta. Wal urushi kuma jam'u arsh, wal arshi kuma maqsudun bihi as-saqaf, shine rufi kenan. Sai ya zama bangwayen katangun sun faɗi, suna faɗuwa kuma me ya rage? Sai rufin shi ma ya faɗo ƙasa. To in dai kaga an yi haka, to abu ya gama lalacewa. Don haka ta zama khawiya, ba komai a cikinta na amfani, kuma saqitatun ala urushiha, ta faɗo akan katangunta waɗanda suka ɗaukaka ta. Domin asali gini idan ka yi shi, in ka ɗauko katangun, in ka ɗauko katangar, shine sai a ce ta'arushuhu, kana masa katanga kenan yana yin sama. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ya faɗa a cikin da yake bayani akan Annabi Musa da Fir'auna, Allah ya ce wa awrathana alladhina kanu yustad'afuna.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا.
Na'am, wa dammarna
ودمرنا ما كان فرعون، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
yasna'u. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Kaga wa ma sai muka darkake, muka dandake Muka halakar, muka niƙe abin da Fir'auna ya kasance yana aikatawa shi da mutanensa. Wa ma kanu ya'rushuna, da gine-ginen da suke ɗagawa. Gina ake cewa a nan ko? Gidajen da suke ɗaga katangun nasu. To a nan shi ma Allah sai ya ce wa hiya khawiyatun, gonar sai gashi ta waye gari ba komai a cikin ta, ala urushiha, kuma ta faɗo akan katangun da suke ɗauke da ita. Da haka wannan usulubi ne kina'i, sayan zance ne da iya sarrafa harshe wajen nuna ta lalace. Da haka duk abin da ya lalace sai zaka iya ce masa khawin ala urushihi, ko in mace ce khawiyatun ala urushiha. Wa yaqulu, sai gashi yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya kai cona ina ma dai ban haɗa bautar Ubangiji na da kowa ba. To a nan jiya mun ce wannan ɗan uwa nasa ya ce fa'asa rabbi an yi utiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana. Kaga fa'asa rabbi an yi utiyani khairan min jannatika, wannan ba matsala, kai roki Allah, Allah ya baka alkhairi. Kuma wannan ba a ƙirga shi a matsayin hassada idan ka roki Allah ya baka irin abun wane ko sama da na wane ma. Sai dai idan abin da ka roƙa ɗin mujarradin duniya ce da san duniya, to wannan kwa Qur'ani ya gwada mana in ka ji mutum ya kama za ka iya gyara masa. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ce a cikin suratul Qasas? Qala alladhina yuriduna thawaba ad-dunya.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ayatad dunya. Na'am. To kaga mayin duniya waɗanda suke son kuɗi kawai sai su dinga cewa ina ma dai a ba mu irin abin da aka ba wa Ƙaruna. Lalle Ƙaruna kan ya rabauta, yana cikin masu rabo, ko ya kasance hakika shi mai rabo ne babba, ma'ana rabon babba. To shi Ƙaruna mai wannan rabon ne. To amma shin masu ilimi da hankali sun ƙyale su? Sai Allah ya ce me? Wa qala alladhina
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Amma wannan magana ba kowa ne zai iya gane ta ba sai wanda yake da juriya da jimiri, cewa thawabullahi khairun, Allah ya baka sakamakon ayyukan alkhairin da kai yafi alkhairi. Ma'ana ita duniyar nan da kake gani, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah, ba wani abu bace ba, zillun ne za'il. Sawabullahi, ladan da Allah zai baka na sallah, ladan da Allah zai baka na azumi, ladan da Allah zai baka na tawakkali, ladan da Allah zai baka na tauhidi, ladan da Allah zai baka na bin sunna, ladan da Allah zai baka na jumuri da haƙuri da rayuwa, ladan da Allah zai baka na kamewa da kunya, ladan da Allah zai baka na girmama shari'a da mutunta ta, ya fi akan a tara maka duniyar da ba za ka iya yin wa'ancan abubuwan ba. Liman amana wa amila salihan, ladan da Allah yake ba waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, khairun, shi ya fi alkhairi. Amma ba kowa ne yake gane wannan ba fa sai masu juriyar bautar Allah. Kaga ashe ka roƙi duniya ita kaɗai ba daidai ba ne, amma dan ka roƙi duniyar da wani yake da ita dan kai ma ka samu rufin asiri, ka samu nutsuwa, ka bautawa Allah, wannan ba matsala ba ce. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Musa, yake cewa la hasada illa fisnataini, ba a yin fatan samun abin da ke wajen wani sai a abu biyu. Anan alhasadu bi ma'ana alghibta, baka cewa ina ma in samu abun wane, sai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mutumin da Allah ya bashi Alƙur'ani sai ya tashi, yana tashi da daddare ya karanta, yana karanta shi da rana, yana aiki da Alƙur'anin, sai ka ce ina ma dai ni ma Allah ya bani irin karatun wani dan in yi abin da yake yi. To wannan babu laifi. Sai kuwa mutumin da Allah ya bashi dukiya, wa sallatahu Allahu ala hulkatihi, Allah kuma ya bashi ikon kuɗin baya kyashin ya bayar da su. Ramadana ya zo, ya ebi kuɗin ya kai a ba marayu, ya yi la'akari da makwabtansa, ya yi la'akari da malamansa, ya yi la'akari da malaman iyalansa da 'ya'yansa, ya yi la'akari da abokanan mahaifinsa, ya yi la'akari da zumai 'yan uwa da abokanai, Kuma ana nan can wasu daga nesa su ji cewa mai kyautatawa ne, kuma shi su taso su nufo shi, ba zai yi korafi ba sai ya ba su. Can wa'yansu ma su zo sai ya ba su. Can sai a zo a taho ƙungiya a ce akwai wani abu da ya gagara, an rasa yadda za a yi, kai ake tunani, sai ya zama gaba ɗaya shi ba shi da ƙyashi, dukiyar bayar da ita yake kawai. Sai ka ce kai, ina ma dai ni ma Allah ya bani irin dukiyar da wani yake da ita, ko ma wacce tafi. Babu laifi, ba laifi ba ne. Amma mafi alkhairin abin da za ka roƙa shine irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzon Allah sama ya koya mata mafificiyar addu'a shine kace Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka Muhammadun abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ka roƙa dan wani yana da shi. Asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. To ɓangare na biyu shine ka roƙa wa wani kuma Allah ya halakar da dukiyarsa. To wannan asalinsa haramun ne, bai halatta ba. Amma idan abin ya zanto shi wancan ɗin wanda yake da ita wannan dukiyar yana amfani da dukiyar wajen gallaza wa musulmai, ko yana amfani da dukiyar wajen hana bin tafarkin Allah, to babu laifi a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace dukiyar, bal ma a iya roƙon Allah ya halakar da shi, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi Allah ma ya halakar da kafirai a duniya, ba ma wai ya ƙwace dukiyarsu ba. Wa qala Nuhu rabbi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Kaga Annabi Musa ya roƙi Allah ya halakar da kafirai gaba ɗaya, ce kar ka bar wani gida komai kankantarsa. Wasu ce dayyar ɗin gida ake nufi, wasu kuma ce dayyar ɗin kamar gidan zanzaro, irin wannan ƙwaron da yake yin gina a cikin daji shi kaɗai. To wasu suka ce ko da shi ma, saboda shi bai kai mutum ya shiga ya kwana a ciki ba. Rajihul awwal, kamar yadda malaman tafsiri suka karkata zuwa gare shi. Amma sai Annabi Nuhu ya kawo dalili, ya ce me? Innaka in tadharhum.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Kaga ya faɗi cewa za su ci gaba da ɓatar da mutane, kuma a bincike ya nuna ba za su taɓa haihuwa ba sai dai su haifi kafiri, wanda duk za su haifa a kafirci zai taso. Wannan kuma Allah ne ya sanar da Annabi Nuhu cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. To a nan kaga ya halatta ma ai addu'a Allah ya halakar da wani kasurgumin azzalimi kafiri ko rikakken dan bid'a batacce wanda aikinsa shine kafirtar da mutane ko kuma bid'antar da su da sauke su daga kan tafarki. Sai ya ce Allah ya hutar da mu daga sharrin wani. In kuma dukiya ce da shi ko mulki, a roƙi Allah ya ƙwace mulkin ko ya ƙwace dukiyar, kamar yadda Annabi Musa yi wa Fir'auna da shi da 'yan tawagarsa addu'a, ce rabbana innaka ataita fir'auna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا.
Ya ce ya Ubangiji, Annabi Musa ce ya Ubangijinmu, kai ne ka bawa Fir'auna kaya na ƙawa da ado, ka kuma tara masa dukiya.
زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Rabbana.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Ya ce rabbana, ya Ubangiji, li yudillu an sabilika. Ƙarshen wannan allam lamul aqiba kenan, ƙarshe za su zo su ci gaba da batar da mutane daga tafarkinka. Sai ya ce me?
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Sai ya ce rabbana tmis ala amwalihim. Allah ka ƙwace dukiyar tasu, ka shafe dukiyar tasu. Kuma Allah ya shafa dukiyar tasu. Washdud ala qulubihim. Allah ka ɗaure musu zuciyar tasu, tunda ba za su yi imani ba sai sun ga azaba, to azabar ta gaggauta sauka a kansu. To kaga a nan shi wannan bawan Allah da ya ce wa yursila alaiha husbanan minas sama'i a babi na addu'a, saboda ya lura cewa dukiyar ta zama sanadiyar shirkar wannan ɗan uwan nasa. Ilaiko sai gashi da Allah ya saukar da jarabawar, Sai kuma ta amfanar da shi a addininsa. Gashi yanzu ya zo ya yi nadama, ya ce ya laitani lam ushrik bi rabbi ahadan. Kuɗin gashi da burin in ya tara kuɗin zai aikin alheri, amma sai Allah ya hana shi. Inna Allaha la yahmi abdahu almu'mina min ad-dunya kama yahmi ahadukum saqimahu min at-ta'am. A wata ruwaya, kama yahmi ahadukum saqimahu min ash-sharab. Kamar yadda idan kana da patient mara lafiya a asibiti, ba komai kake bashi ya ci ba, ko idan cikinsa ya tsinke yana gudawa, zaka bashi kayan marmari ne ko da yana so? Sai ka hana shi. Watakila za a yi masa operation ne, za a yi masa tiyata, ko za a yi masa test, ko za a yi masa kaza, za ka yi ta bashi abinci yana ci? Watakila ya ce sai dai a ɗan samu wani ɗan abu marar nauyi a ɗan bashi. Gashi fa wa huwa yuhibbu, gashi kana son sa, amma sai ka hana shi. Manzo Allah sun ce takhafuna alai, saboda tsoron kar ka bashi abincin kuma ya cutar da shi. Da haka shi ma Allah sai ya hana ka duniyar dan hana kan ta amfanar da kai. Da haka ba kowane rashi ne yake zama sharri ba, wallahi akwai rashin da alkhairi. To a nan sai gashi yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma dai ban hada shirka, ban hada ubangiji na da wani ba. To a cikin labarin da aka bamu, yayi shirka ne ko bai shirka ba? Yayi shirka, kuma ta fuskoki guda biyu. Abu na farko, ga baki ɗaya bai jingina dukiyar nan zuwa ga wanda ya bashi ba, shine Allah. Yana ganin kamar ƙoƙarinsa ne ya bashi. Wannan kuma ba ƙaramin zalunci ba ne a haƙƙin Ubangiji. Shi ya baka, ya kamata ka jingina bayarwa zuwa gare shi. Sannan kuma ya yi aikin da mushrikai suke yi, shine bai yadda da alƙiyama ba. Kuma sa'an nan yana ganin zai iya wa Allah dole, yana cewa la in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. To shi yasa ya ce ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Na'am. Allah ya ce wa lam yakul lahu fi'atun, kuma gashi ba shi da wata tawaga ta mutane, yansurunahu, waɗanda za su taimake shi, min dunillahi, su hana Allah kama shi. Domin da Allah ya tashi saukar masa da azabar da jarabawar a gonar tasa, ko da an sanar da shi ma ba yadda ya iya, yana kallo gonar za ta halaka, ba shi da waɗanda za su zo su taimake shi. Wa ma kana muntasiran, kuma ko da ya yi iyayensa ba zai ci nasara ba. Intasara shine idan mutum ya ci nasara. Intasara ya ci nasara kenan. Intasara ala fulanin, ya kada wani. Wantasara fulanin alaihi, wane ya kada shi. To wa ma kana muntasiran, ba kuma yadda zai yi ya ci nasarar. Misali, muƙaddara cewa ya ɗaukar wa gonar dukkan wani mataki na kariya, saboda ka san yawanci a al'adance idan matsala ta faru, an gina zuciya akan nemo sababi da dalili na kusa wanda shine sanadiyar faruwar matsalar. Kuma yawanci ɗan adam ya fi tunani zuwa ga ƙoƙarinsa da ƙarfinsa ko zuwa gazawarsa. Yanzu misali, da zarar mutum ya faɗi jaraba, ya ce ai bai yi karatu ba ne, inda ya yi karatu da ya ci jarabawar. In Allah ya so jarraba shi kuma, sai ya yi karatun kuma ya faɗi, sai ya rubuta abin da bai zaci cewa ba daidai ba ne, a iya tunaninsa shi daidai ne, kaga ya faɗi kenan. In Allah ya so sai ya ba shi iko ya ɗauki dukkan wani mataki na kariya, ya yi feshin ƙwari, ya yi rami, ko a nan ya ake cewa rami, gina ko da za ta dinga gudanar da ruwan tana isarwa zuwa gonar, kuma ya yi dukkan abin da ake yi, amma watakila sai a bashi ɓatan basira, ya shuka abin da ba zai fito ba, ko kuma ya manta da wani waje wanda sanadiyar mantuwa kuma a samu abin da zai zo ya halakar da gonar. Kaga ma kana muntasiran kenan, yayi iya bakin kokarinsa amma bai samu cin nasara ba. Sai Allah ya ce ni
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah ya ce hunalika, a nan wurin, Alwalayatu, wato soyayya da jibintar lamari, zaka gane lillahi alhaq, ga Allah take, Allah gaskiya. Huwa khairun, Allah shine mafi alkhairi thawaban, in ana maganar masu ba da sakamako da lada. Wa khairun, kuma Allah shine mafi alkhairi uquban, idan ana maganar waɗanda suke kyautata al'amari da ƙarshen waɗanda suka yi biyayya. Gwargwari kenan. To amma malaman tafsiri suna da matsaloli da suke kallo a nan. Wannan hunalika ɗin nan zarafi ne, zarf ne. Shi kuma zarafi baya zuwa shi kaɗai, dole sai ya zama akwai wani abu da ya rako ko kuma akwai wani abu da ya zo a gabansa. To wajen ƙaddara wannan zarafin, rakowa ya yi ko kuma an rako shi ne, malamai suna da maganganu guda biyu. Magana ta farko, wasu malaman suka ce rakowa ya yi, don haka yana da alaƙa da maganar bayansa. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasiran hunalika. Sai ya zama waƙafi ne tam a nan. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi, sanda Allah ya tashi halakar da gonar tasa, ba shi da wa'yansu tawagar da za su taimake shi koma bayan Allah. Wa ma kana muntasiran hunalika, kuma in an koma can lahira ma ba zai ci nasara ba. Kaga hunalika ta fita kenan ko? Ko sai zama alwalayatu lillahi alhaq, kuma wannan jumla ce mustaqilla, jumla ce mai zaman kanta. Ko kuma ya zanto walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasiran, wannan magana ta ƙare kenan, a shine abu yadda muka fassara ta kenan. To hunalika, a irin wannan yanayin ake fahimtar cewa alwalayatu lillahi alhaq. A irin wannan yanayin ake ƙara tabbatar da cewa soyayya ta haƙiƙa ta lillahi, tana ga Allah subhanahu wataala alhaq, ubangijin gaskiya. To akwai matsaloli da za mu duba a nan wanda suka shafi aƙida da kuma matsalolin da suka shafi zamantakewa da kuma matsalolin da suka shafi ilimi na tafsiri. Abu na farko, da na sani ƙeya ce, a baya take. Kowane lokaci sai mutum ya shiga cikin yanayi sannan ike yin da na sani. Yanzu kaga shi wannan bawan Allah, sai da mai faruwa ta faru, mai afkuwa ta afku, sannan yazo yana cewa ya laita ni lam ushrik bi rabbi ahada. Kuma dama haka sunnar rayuwa take, wanda duk bai ji bari ba ya ji ho. Don haka an ce ita duniya in ka bata tafi bagaruwa jima. Idan mutum ya ƙeƙashe ya ƙiya ba abin da aka gaya masa, to fa ba zai tsira daga ganin abin da aka gaya masa zai faru ba. Kuma wannan haka al'amarin yake a addinin ma. Domin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gargaɗi mutanen Makka, abin da Allah maɗaukacin sarki ya ta gaya musu kenan, sai ke ba shi labarin irin yadda ya halakar da kafiran baya. Mu je a inda Allah maɗaukacin sarki yake cewa falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Allah ya ce falamma ra'aw ba'sana, lokacin da suka ga azabar mu ta tinkaro su, tabbas sai ta sauka, qalu amanna billahi wahdahu, sai suka ce a a a, da imani ake so mu yi, to yanzu za mu yi imani, mun yadda babu wanda za a bauta wa sai Allah shi kadai. Wa kafarna bima kunna bihi mushrikina, kuma mun kafirce wa duk waɗanda muke shirka da su koma bayan Allah, tunda mun ga ba za su iya tsinana mana komai ba. Amma me wannan falam yaku yanfa'uhum.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
Kaga su sai da azabar ta zo sannan suka yi imani, sai Allah ce to imanin su ba zai amfanar da su ba, tunda sai da suka ga azabar tamu ta tunkaro su. Haka Fir'auna yayi, haka Fir'auna yayi, shi ba aka yi juyin duniyan nan da shi yaƙi, amma ƙarshe sai da halaka ta zo masa tukunna me yace? Hatta idza adraka al
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
To sai da ya ga zai halaka tukuna, kamar da muka karanta a bara, sannan ya zo ce wa amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il. To shi ba wani abin da ya faru a kansa kenan. Shi yasa Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Nan fi'atun mace ce ko, shi yasa aka ce walam takul lahu. Amma Hamza da Kisa'i da Khalaf al-Ashir su kuma sun karanta walam yakul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa dhakkir takun shafin wa fil haqqi jarruhu, inji Imam Shatibi. To wannan walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Alwalayatu bi fathil waw, wannan ita ce ƙira'ar, wato ita ce ƙira'ar jumhur. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Nafi' da Ibn Kathir da Ibn Amir da Abu Amr da Asim da Abu Ja'far da Yaqub da Khalaf. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Amma Hamza da Khalaf da Kisa'i su ne ahlu shafin kenan ko? To su kuma suna karanta bi kasaril wawi, hunalika alwilayatu lillahi alhaq. Alwilayatu, hunalika alwilayatu lillahi alhaq. To ma ma'ana alwilaya? Alwilaya sai zama mulki da iko. To hunalika a lahira ko in aka tafi, yanzu a duniyar ma da yake Allah ne kaɗai mai iko, amma cikin ikonsa da iyawarsa ya sa akwai sarakuna, akwai masu ƙasa, akwai polisawa, akwai mutane iri daban-daban. Wataƙila wani zai iya zaton in ta ƙure maka za ka iya kiran wane ya fidda kai. To ranar alƙiyama fa gaba ɗaya wannan shubuhar ma ta zaton wane zai iya fidda kai babu ita. Yawmahum barizun.
يوم هم بارزون.
Ranar duk za a bayyana a gaban Allah. La yakhfa ala Allah minhum shay.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Ba wani da zai ɓuya a cikinsu gaburan ganin Ubangiji. Allah yana ganin kowa, kowa yana nan. Sai Allah ya ce me?
لمن الملك اليوم؟
Allah zai shela ya ce yau wane ne yake da iko a yau? Ma'ana akwai wani darakta ko wani darakta general ko wani manaja ko wani shugaba ko wani sarki, wani wanda ya san akwai wani iko nasa. Kowa zai shiru, za a yi kurum. A lokacin Allah zai amsa wa kansa, zai ce lillahi alwahidul qahhar.
لله الواحد القهار.
Ya ce to yau fa iko yana ga Allah. Akwai wanda yake sunansa Allah in bayan Allah? La ilaha illallah. Alwahid wanda shine tilo, alqahar buwayi gagara misali, wanda ya fi ƙarfin kowa. Shi yasa hunalikal wilayatu, to a wannan ranar mulkin da ikon lillahi ga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Sannan lafazin alhaq an karanta shi alhaqu sai ya zama hunalikal walayatul haqqu lillah, wato alwalayatu soyayya, alhaqqu ta gaskiya, lillahi ga Allah take. Tun daga wannan da ya saki Allah, sai Allah ya ƙiya gwada masa tausayinsa da soyayyarsa, sai ya gwada masa adalcinsa. Amma wancan kuwa ƙarshe sai Allah ya gwada masa ƙauna da soyayya, tunda ya bi Allah kuma ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Da yawa mutum zai zo ya bi Allah sai ya rasa abin duniya, wani kuma ya ƙi Allah sai Allah ya jarraba shi da abin duniya, sai wancan da ya bi Allah ya zo neman wani taimako da agaji a wajen wannan wanda ya ƙi Allah, Sai wanda ya ƙi Allah ya ƙi masa, sai Allah ya nuna soyayyarsa ga wancan waliyin nasa, sai ya bashi ya ƙwace a hannun wannan. Asasa ilin dhi hajatin in mana'tahu min as-su'ul yawman an yakuna lahu ghadi. Ya kusata mai tambaya ya zo ya tambaya a wajenka, ka hana shi yau, gobe kuma Allah ya bashi, kai kuma Allah ya hana ka. Wannan yana faruwa, duk ya faru mun gani. Zai wahala ka rayu baka taba ganin misali irin wannan ba. To sai ya zama alwalayatu lillahi alhaq. Alhaq din sai ya zama sifa ce ta alwalayatu. Wannan ita ce kira'ar Abu Amr al-Basri da Aliyu al-Kisa'i, kamar yadda Imam Shatibi yake cewa wa fil haqqi jarruhu ala raf'i habrun sa'idun ta'awwala. Habrun sahibu ha, sa'idun sahibu sin, shine Abu Amr al-Basri da kuma Aliyu al-Kisa'i. To amma wato jumhur kuma sai su karanta alhaƙi, sai ya zama sifa ce ta lafzul jalala. Hunalikal walayatu lillahi alhaqqi, ga Allah na gaskiya. Amma shi wancan din yana bauta wani koma bayan Allah, to wancan ba na gaskiya ba ne, dan ba zai iya cetarsa lokacin da Allahn gaske ya zo ya kama shi ba. Da haka soyayya ta haƙiƙa ga Allahn gaske take, haka zalika mulki na haƙiƙa ga Allahn gaske yake. Hunalikal walayatu lillahi alhaqq huwa khairun thawaban. Allah madaukakin sarki huwa khairun, shine mafi alkhairi. Kafin nan, alwalayatu da ma'anar jibintan al'amari, wannan tabbas nassi na Alkur'ani da sunna sun tabbatar da haka, kuma waƙi ma ya tabbatar da haka, domin Allah yana son nasa kuma yana gwada cewa nasa nasa ne, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Muhammad: zalika bi anna Allah maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
To kaga idan muka ɗauki alwalayatu da ma'anar soyayya, idan kuma muka ɗauke ta da ma'anar mulki, sai ya zama a duniya da lahiran duka mulkin na Allah ne, kuma mulkin ya shafi musulmai da waɗanda ba musulmai ba, domin har kafirai Allah shine maulansu ta fuskar mallaka, amma ba ta fuskar nuna soyayya ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa: wa ruddu ila Allahi summa
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Ya kuma ce wa ruddu ila Allahi maulahum alhaq wa dhalla anhum.
وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ma kanu yaftarun. Abinda suka kasance suna kirkira na ƙarya, sai su neme shi su rasa ranar alkiyama, ba hujjar wannan kirkirar. To da kaga kenan lallai alwalayatu lillahi alhaq din haka abin yake. Huwa khairun thawaban, Ubangiji subhanahu wata'ala shine mafi alkhairin ba da lada. Khairun ɗin nan ismu tafdil ne, asalin sa akhyar, wa ghaliban aghnahu khairun wa shar an qawlihim akhyara minhu wa ashar, kamar da Ibnu Malik yake faɗa. Ba lalle sai ka ce akhyar ba, a cewa akhyar a matsayin abu yafi, sai a ce khairun. Haka ba a cewa ashar, ba kasafai ake cewa asharru ba, sai a ce sharru. Duk da cewa ana iya cewa asharru din, wa inna ko wa anna la nadri, ko da ke wannan asharrun uri da wannan a hamzatul istifham ce, amma ana cewa asharrun, asharru wanda yafi zama sharri, amma khairun ba a cewa akhyaru a abin da yake shine kiyasi da abin da aka saba. Duk da cewa khairu tana zuwa da ma'ana diddu shar, ko misali yanzu in ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun, kaga ai bi ma'ana akhyaru minan nawm, ko tafi bacci alheri. To in nace kuma an-nawmu khairun min Allah, me nake nufi? An-nawmu shi bacci, khairun min Allah, alheri ne da yake zuwa daga Allah, ko kaga a nan khairun diddu shar, can kuma as-salatu khairun minan nawm bi ma'ana akhyaru minan nawm. To nan da Allah subhanahu wataala ke cewa menene hunalikal walayatu lillahi alhaq huwa khairun, ay huwa akhyaru. Idan da a duniya ka san wani wanda in an yana ba da lada, Misali, ya ɗauke ka aikin yini guda, idan kai masa aikin yini guda zai baka 1,000. Da ka tashi sai ka saba ma 2,000 ko 3 yake baka, wata ran ma ya baka 5,000. Ai kaga wannan ya iya ba da, ya iya sallama. Wataƙila ya zauna a zuciyarka kana jin cewa anya za a samu wanda ya kai shi iya sallama kuwa? To sai a ce maka wato Allah shine khairun thawaban, shi yafi kowa iya sallama. Domin shi kaɗai ne za ka yi aikin alkhairi ɗaya ya baka lada 10, daga 10 ya mai da shi 70, daga 70 ya mai da shi 700, daga nan ya yi ta ninkawa ninkin ba ninkin. Kaga ko huwa khairun thawaban, huwa khairun thawaban. Lafazin khair tunda ismu tafdil ne, to dama ismu tafdil a af'al, ala wazni af'al, sighatu af'al, sunan da yake zuwa gabanta imma an yakuna nakiratan aw yakuna ma'rifa. Idan ma'rifa ne qat'an zai zama mudafun ilayhi ne. An gane ko? Kaman afdalur rajuli, afdalu ar-rajuli, kaga afdalu ismu tafdil ne amma ar-rajuli mudafun ilayhi ne. Amma idan ma'rifa ne, in ya zama ma'rifa ne munawwanan, to zai zama tamyizi ne, kamar yana huwa khairun thawaban. Amma da aka ce khairu talibin, to zai zama mudafun ilaihi ne in ba a yi masa in bai zo a waccan sigar ba, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa, wal fa'il al ma'nan siban bi af'ala mufaddalan ka anta a'la manzila. To huwa khairun, Allah shine yafi alheri, yafi iya thawaban ba da lada. In ana magana sallama da a biya ka haƙƙin aikin da kai, a baka a ƙara maka, baya Allah. Shi yasa kamar yadda ke cewa hadisi Abu Dharr daga manzo Allah sallama daga Ubangiji subhanahu wataala, hadisi kudusi yake cewa innama hiya a'malukum wa husiha lakum, duk abin da kai suna nan ina ajiye maka su, ko summa uwaffikum iyaha, in ka zo zan cika maka sakamakon ka in baka. To kuma wallahi da Allah zai ƙyale mu da iya ladan aikin mu da ba za mu iya tsira ba, sai ya ƙara mana cikin falalarsa da rahamarsa. Kuma ta inda zaka san Allah khairun thawaban, ko yana fushi da kai in kai aikin alheri sai ya baka ladan aikin alheri. Manzo Allah ya ba mu labarin karuwa ta Bani Isra'ila, ga ta dai tana tsaka da karuwancinta, kila ma ba a gidanta take ba, tana can tana zaman kanta, amma ta fito ta ga kare ta tausaya masa, ta bashi ruwa, aka bata aljanna. Ba ruwan Allah. Da haka Allah yana son ka gwargwadon abin da yake tare da kai na imani da biyayya, kuma ya ƙi ka gwargwadon abin da yake tare da kai na kishiyar haka. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna wal jama'a. Wa khairun uqba, kuma Allah madaukakin sarki shi yafi alkhairin tanadar wa nasa inasa kyakkyawar makoma. Zai baka makoma kyakkyawa wacce in ka ganta kai kanka zaka ji cewa taimakonka aka yi, aka kyautata maka, aka baka, amma ba wai dan kayi aikin da ka cancanci wannan wajen ba ne. In ba haka ba jama'a, da mu za mu sarar rahama ne. Idan ka ji sahabbai gumurzun da suka yi da irin yadda suka yi ta gogayya da rayuwa, ka duba fa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'amuran rayuwa sun dinga cin masa. Mahaifiyarsa ta rasu, yayi maraici. Kai ka san maraici ba ƙaramin aiki ba ne. Maraya wanda zaka gan shi ka tausaya masa. Matansa guda biyu duk suka mutu, wanda duk matarsa ta mutu a ce suna cikin yanayi na soyayya. Manzo Allah fa yayi zaman daga matar ta mutu ta bashi da 'ya'ya, ba wacce za ta riƙe masa 'ya'yan ya ganta ya tuna da matar. A haka ya zauna ga ba kuɗin da zai yi auren ma. Sannan yana yin ciwon kai, ya yi masassara da zazzaɓi. Ba wai a ce tun da kai annabi ne kawai tsaya ka yi annabta ba sai ka yi wa'annan. Yakan bincika ba abin da zai ci, ya tambaya a gidansa a ce ba komai, ba wani abu da za a iya sawa a ciki. To haka shi da sahabbansa suka yi gogayya da rayuwa, amma duk da haka sun riƙe Allah. Riƙewar da mu mun kasa riƙe Allah mu kwatanta irin abin da suka yi. To amma da yake Allah mai rahama ne, kuma sunnarsa ta gabata akan cewa ko yaya ka taɓuka zai gwada maka. Don haka in dai kai nasa ne kuma ka yadda ka zama nasa, to Allah zai tanadar maka makoma. Don haka ya fi kowa iya tanadar makoma da kyakkyawan ƙarshe ga nasa. Wataran Allah yana sane, in kai nasan ne sai ka sauka daga layi, sai ya rufa maka asiri.
Sai ya hana mu mu ganka. Mu an san mu mutane magulmata ne, mun iya gori. Yanzu in mun ganka za mu ta goranta maka, mu ta goranta wa 'ya'yanka. To shi kuma Allah ya san kai nasa ne a wa'yansu ɓangarorin. Ya sani cewa rauni ne da kai wajen baka iya barin wani nau'i na saƙo, amma wajen yin abin da aka ce a yi kana yi, kana sallah, kana bin iyayenka, kana sauke haƙƙin da yake kanka. Amma akwai wani waje da kake da raunin da baka ganin zarau a wannan wajen, sai ka tsinka. To sai Allah ya karkatar da idanuwan mutane daga wajen, sai ya bar mutum ya sheƙe ayarsa, amma sai ya gadar masa da takaici da nadamar saƙo. Wataƙila in an so ma a ɗan hana shi wani alheri da yake so saboda wannan saɓon, daga baya sai a azurta shi da tuba. In ya tuba kuma, makomar da aka yi masa alkawarin sai a bashi ita. Kaga huwa khairun thawaban kenan wa khairun uqba. Allah shine yafi iya ba da sallama, ya sallame ka bayan ka gama aikinka, kuma shi yafi iya tattali da samarwa nasa kyakkyawar makoma. An fahimci abin da aya take nufi ko? Huwa khairun thawaban wa khairun uqba. Na'am.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء، كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Na'am.
وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Na'am. Bayan Allah maɗaukacin sarki ya gama kawo mana wancan misali na kafiri da kuma mumini, akan ga abin da ya faru akan kafirin saboda butulcewa Ubangiji subhanahu wata'ala da yayi, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara kawo mana wani misali na duniya wanda yake da alaƙa da wancan misalin. Shi wancan kafiri ya mai da duniyar ita ce akan gaba. To ita duniya kuma ba 'yar goyo ba ce, bai kamata ka sa ta a gaba ba, ka mai da ita ta zama ita ce rayuwarka. To bari ka ji yadda rayuwar duniyar take. Sai Allah ya ce wadrib lahum mathalan, kuma ka buga musu misali ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alhayatid duniya, misalin rayuwar duniya. Ita rayuwar duniyar nan kama in anzalnahu minas sama'i, kwatankwacinta ka duba ka auna a hankali, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai wato nabatul ardi, wato tsirrai da ke ƙarƙashin ƙasa wanda aka yi, aka tona, aka turbiɗe su kenan ake cewa ko aka binne su. To sai ruwan ya sauka, sai ya kutsa cikin ƙasar, sai wannan tsirran sai suka haɗu da wannan ƙwayoyin da aka sa a ƙasa, sai suka haɗu da ruwa. Me yake faruwa an suka haɗu da ruwa? Kasa aka saukar da ruwan sama. Ruwan sama yana da ƙarfinsa da Allah ya tanadan masa, kuma yana da yawansa, kuma yana da iskar da take kaɗa shi. Da haka wannan pressure da yake da ita, iya incin da kuke buƙata, ruwan in ya zo sai ya zama bai kai zuwa inda ƙwayar taku take ba. Ko kuma ya zama ranar da aka ce da aka sauka tashi saukar da ita, sai aka saukar da zafin bai kai yanayin da zai iya penetrating ya kai inci 3 ba, sai ya tsaya inci 2 da wani abu. Shi kuma ruwa ya taho da ƙarfin da sai ya huda har inci 3, sai ya lalata amfanin gaba ɗaya. Sai ya zama ko ka yi shuka ko ka samu wurin shuka, duk abin da za ka yi dai sai Allah ya sa rana ta yi aikinta, ruwa ya yi aikinsa, sannan kuma Allah ya ci gaba da ragowar ayyukansa na fitar maka da tsirrin. To idan ruwan ya sauka, ikhtalata bihi nabatul ard. Nabatul ard shine fa'il. An jingina aikin ne zuwa gare shi saboda ta hanyarsa ne sababin yake faruwa. Fakhtalata bihi nabatul ard, sai ruwan Sai tsirran na ƙasa sai su cakuɗu da ruwan. In sun cakuɗu da ruwan, sai ya fitar da yabanya. To idan ya fitar da yabanya, yabanya ta fito, ta fito, ta fito, in ta kai wani lokaci, fa asbaha hashiman. Yau da gobe rana tana dukan wannan amfanin, sinadarin rayuwar tasa yana ƙonewa, yana ƙonewa, yana ƙonewa, sai kaga wannan amfanin ya wayi gari hashiman, ay mahashuman. Alhashmu shine karya abu, wa minhu Hashim. In an ce Hashim, shine wanda yake balla makiyansa ke. To fa asbaha hashiman, sai kaga ya zama karyayye a kakkarye. Ai an san irin hakin da ake siyo dabbobi suna ci ko harawa, ya kake ganin ta? Ai a kakkarye take ko? To amma da kafin ta karye ya take? Koriya take shar akan inda Allah ya fito da ita. To amma yau da gobe ba ta barinta a haka, sai kaga ta waye gari duk gaba ɗaya ta bushe, ta kakkarye. Haka karmami ma suke zama, ga su kwarra masu kyan gani, amma sai su waye gari duk sun kakkarye. Tadruhur riyah, iska tana ɗaukar su tana watsi da su. Zaratuhur rihu, idan iska ta zamar da abu kenan, ta ɗauko shi ta zamar da shi daga inda yake. To wannan haka duniya take. Idan kuma ka daka ta tata, to haka za ta kai ka tabaro. In ta ɗauke ka ta yi sama da kai, to sai ta dawo da kai ƙasa. Wama duniya illa nadaratu aikatin idha ikhdarra minha janibun jaffa janibu. Ita duniya yadda ka san nunar fulawa take, fulawa za ta nuna ta yi kyau, amma kuma can wani ɓangaren sai ka ga ya ko wata bishiya ta ƙaya ko bishiya mai fulawoyi da rassa, can yana nuna, can yana bushewa. Haka duniya take. Birgima hankaka, can ka ga fari, can ka ga baki. Duniya rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Duniya ƙazamar budurwa, mai santa shi ke gyara ta. Duniya ƙwallon mangwaro, kana cikin sha yake suɓucewa ya faɗi. Duniya gidan kashe ahu, kwan kashe taro ya yi zari. Haka duniya take. Duniya wutsiyar kaza, wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, wani ya yi arewa, ina za shi kun ji mai waƙa. To haka duniya take. Ya khatibar duniyar da niyyata innaha sharakun rada wa qararatul akdari, darun mata ma adhakat fi yawmiha abkat gadan bu'dan laha min ɗari, wa idha adalla sahabuha lam yantaqi minha sadan lijahamihi al-gharrari, gharatuha la tanqadi wa asiruha la yuftada bi jala'il al-akhtari. Yace ya kai mai neman duniya, ƙazantar duniya, innaha sharakun raɗa, tarko ne na mutuwa duniya, wa qararatul akdari, kududdufi ne, gulbi ne na ƙazanta. Darun matama adhakat fi yawmiha, duniya gida ne wanda in yau yayi maka dariya, abkat gadan, gobe zai saka kuka. In yau ya saka dariya, to gobe zai saka kuka. Bu'dan laha min ɗari, kai can duniya da take gidan da baya saka dariyar da za ta ɗore. Gharatuha la tanqadi, yaƙin da duniya da farmakin da duniya take kawo 'ya'yanta baya karewa. Ana nan kuɗi kake nema, sai ka samu kuɗin, sai kuma a zare maka ƙarfi da lafiyar cin kuɗin. Shikenan sai ya zama baka da test na abinci mai daɗi, sai ka ce sai dai a kawo maka kunun kanwa, shi za ka sha da ranar, ka sha da safe, ka sha da dare. Wanda yake maka wanki kuma kana iya biyansa kuɗin da zai ci nama mai daɗi, kai ko ya ce daga kai sai zogale. Ko ya ka ce zogale ya fi kaza ko dan a kwantar mana hankali mu talakawa, ko ba haka ba? To shikenan sai ya zama baka cin kwai, baka cin nama, baka shan madara. Ko da akwai wanda ba sa cin kwai, ba sa cin nama, baka shan madara. A'a, ba za ka iya shan AC ba. Gashi an sassaka AC a cikin gidan gaba ɗaya, amma ba za ka, duniyar ta kawo maka farmaki kenan. Mutum ya je ya auro tsala-tsalan 'yan mata, amma kuma ba yadda zai da su, sai dai ya kalle su, yana ji yana kallo. Duniya ce fa take haka. Shine garatu hala tanqadi wa asiruha la yuftada bi jala'il al-akhtari. Sannan in ta kama fursuna, wallahi ba za a iya fansassa da kuɗi ba, komai yawansu ba za a iya ba. Wa idza adalla sahabuha, idan kaga girgije ya haɗo na duniya, To kaka zaci wai ruwa ne zai sauka ka ji daɗi. Lam yantaqi minha sadan li jahamihil gharrari. Wato wannan cidar da tsawar da zaka dinga jin hadarin yana yi da rubugi, wala duk kishirwarka ba zai kosar da kai ba. Haka duniya take, ba ta da tabbas. Yau gare ka, gobe ga wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi tir da Allah wade da ita, yace mali walid duniya, ina ni ina duniya. A lokaci yayi kuma bayani akan duniya ba zai kare ba. Wannan aya a bi mu bashinta. Fa asba hashiman tadruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne, tsananin iko akan komai, kuma zai iya kuntata wa kowa, kuma ba a isa a yi komai ba. Kamar yadda ya kuntata wannan mai gona a lokacin da yake jiji da kansa, yana ganin cewa ya hau tudun mun tsira. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana dukkan wani abu da yake damun mu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon koma zuwa gare shi. Allah ya ba mu ikon fahimtar littafin Allah subhanahu wata'ala da ikon aiki da abin da muka fahimta. Allah ya gafarta mana, ya suturta mu. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu. Waɗanda duk suke roƙon a yi musu addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu buƙatunsu. Masu neman a roƙa musu, Allah ya ba su ikon sauke nauyin basussuka da ake bin su. Allah ka taimaka musu, ka ba su ikon biyan abin da ake biyan su na bin su na bashi. Wanda kuma haƙoƙinsu suka maƙalƙale a wasu wurare, Allah ka gaggauta kuɓuto musu da haƙoƙinsu. Wanda suke da 'ya'ya fanɗararru, Allah ya shirya musu. Wanda suke neman haihuwa, Allah ya ba su. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka raba mu da sharri na rashin lafiya. Allah ka raba mu da sharri na hassada. Allah ka raba mu da sharri na talauci. Allah ka raba mu da kunci na haya. Allah ka raba mu da kunci na bashi. Allah muna roƙonka ka yalwata zukatanmu, ka yalwata arzikinmu. Allah ka cika zukatanmu da sanka, da san duk wani aiki da zai kusantar da mu zuwa gare ka, da san manzanka sallallahu alaihi wasallam, da san yin biyayya ga sunnarsa, da kuma kare addininsa. Allah ka fahimtar da mu addini, ka ba mu ikon aiki da addinin. Allah ka suturta mu, ka yafe mana zunubanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.